Dangane da mutanen da suke ta magana kan abin da ya shafi sarauta wacce Allah Subhanahu wata'ala ya bawa Sunusi. Mutane suna maganganu kala-kala. To wani lokacin sai mun zaɓi mu mayar musu da martani, amma sai mu ga bara mu bar su, sai wataƙila abin da ya kamata mu mayar da martani ya zo sai mu mayar. Abin da ya sa na zaɓi ne magana, lokaci bayan lokaci za ka ji labari ana buga labari a midiya da sauran gurare. Sarki Sunusi ya tura jagora an jefe shi, Sarki Sunusi ya tura jagora an yi kaza. Duka wannan abin da mutane suke yi, mutane ne waɗanda aka turo su, kuma mutane ne waɗanda ba su son zaman lafiya, kuma mutane ne waɗanda suke ba kawai ba ne face 'yan barandan waɗansu 'yan siyasa. Wannan shine ka'ida. Kuma mu abin da yasa ko da yaushe muke kare shugabanci na Sunusi, domin ya cancanci ya zama sarki, ya cancanci ya zama jagora, duba ga ayoyin Alkur'ani da suka tabbatar da sharaɗi na mutum ya zama jagora. Saboda idan muka duba cikin Suratul Baqara, akwai aya da ta magana kan shugabancin Talut. Lokacin da mutane na zamaninsa kafin shi ya zama jagora suka nemi a naɗa musu jagora, sai annabinsu ya ce, "Inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika." Lalle Allah ya aika muku Talut ya zama jagoranku, ya zama sarkinku. Sai mutanen suka ce, "Anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal." Sai suka nuna cewa Ɗaluta bai kamata ya zama musu jagora ba, domin sun fi shi nasaba, sun fi shi kuɗi, sun fi shi kaza, sun fi shi kaza, suka faɗi wa'innan abubuwan. Sai me? Sai annabinsu sai ya ba su labari kamar inda Allah ya gaya musu, sai ya ce musu, "Inna Allah astafahu alaikum." Lalle Allah ya zaɓe shi akan ku. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Bayan zaɓarsa da Allah ya, sannan kuma Allah Subhanahu wata'ala saboda haka sai ya bashi ilimin da sai ya ƙara masa da ilimi, domin ku bai ba ku ilimi ba. Ga zaɓin Allah, ga ilimi da Allah ya bashi. Bayan ilimi da Allah ya bashi, ga kuma lafiya wal jisim, ƙarfin jiki. Shugaban na da, sai Allah ya ce wa waɗancan, ko sai annabinsu ya ce musu yana da ƙarfin jiki. Sai kuma ya ce musu me? Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Idan ya bayar ba wanda ya sai kwaci. Idan kuka kalli wannan maganar, dukkanin mai neman gaskiya in ya kalli wannan maganar, ku duba sharaɗi. Waɗancan mutanen da suka ce ba sa son wancan shugaban nasu, ba sa son wancan jagoran, sai aka gaya musu Allah ya zaɓe shi. Kamar yadda Sunusi Lamido Sunusi, Allah ya zaɓe shi, mai zaɓen sarki ya zaɓe shi, shine gwamna. Duk ruɗin da za ku yi, duk hayaniyar da za ku yi, shugaban ƙasa bai isa ya zaɓa wa 'yan Kano gwamna ba, sarki ba. Bai isa ya zaɓa wa 'yan Kano sarki ba, domin bai isa ba, ba layinsa ba ne. Ba ko a Lagos, shugaban ƙasa bai isa ya je ya zaɓa wa mutanen Lagos sarki ba. Gwamna ke zaɓa wa 'yan garinsu 'yan Lagos sarki. Saboda haka in a Lagos bai iya sa sarki ba, bai isa a Kano ya iya sa sarki ba. Saboda haka Allah ne ya zaɓi sarkin Kano Sunusi, ya zama da shi sarki. Bayan wannan kuma Allah ya ƙara masa da ilimi kamar yadda can ya zo a Ƙur'ani. Sannan Allah ya ƙara masa da lafiya, lafiyarsa garau, ba mara lafiya ba ne. Ba irin ka ba ne ko ba irin wanda yake an gizo ku ba ne, wanda in ya je hawa matattakalar mota yake kifewa ya faɗi da ƙarfinsa. Kuma shugaba ana son mai ilimi, ana son kuma mai ƙarfin jiki wanda zai iya zagaya ko ina da ina, ya ga abin da ke faruwa, ya ga abin da ke tafiya. To ku gaya mun, a waɗannan duka abubuwan da aka lissafa, wanda Allah da kansa ya lissafa a Alƙur'ani, shugaba ya kamata ya cancanci waɗannan, wanne ne Sunusi ya rasa? Babu. Duk wanda zai ce Sunusi bai da waɗannan, to ɗan adawa ne. Kuma abin da nake so na gaya muku, wallahi 'yan arewa, duk ran da babu Sunusi za ku yi kuka. Inda Inyamurai ne suke da Sunusi ko Yarbawa ne suke da Sunusi, da kun yi mamaki yadda za su dinga lallaɓa Sunusi. An sha samun mutane da ba su kai Sunusi ba a cikin mutanen arewa, sai bayan sun mutu 'yan arewa su dinga kuka suna cewa da ma suna da rai. An sha samun su, ba sai na lissafa su ba. Mu dama muna da irin wannan mentality din. Lokacin da Allah ya ba mu kyautar mutumin da zai mana amfani, ba ma son sa. Sai bayan ya bar duniya sai mu dawo, sai mu dinga cewa ashe yana da amfani. Muna haska muku amfanin mutumin nan. Da waɗanda suke mai bore muna ce musu ƙarya suke yi, ba daidai ba ne. Mutumin nan Allah ne ba da kyautarsa a arewa, a tsaya a amfane shi. Tun a baya ya yi waɗansu abubuwa guda huɗu waɗanda da su zan rufe ƙofa a gurguje. Abu na farko, tun zamanin Sunusi yana gwamnan banki, Sunusi ne ya fara fita ya haska 'yan Najeriya irin ɓarnar da 'yan majalisa suke yi da kuɗin talakawa. Ya je ya haska musu, ya ce ga abin da ke faruwa.
A nan ne 'yan Najeriya suka gane irin barnar da ake yi da kuɗinsu a majalisa. 'Yan majalisa suka kira Sunusi, Sunusi ya je gabansu ya musu bayani, ya ce abin da ya faɗa gaskiya ne. In ka manta, mu ba mu manta ba. Kai wanda kake sukan Sunusi kana cewa bai da amfani, bai taɓa amfana komai a Najeriya ba. Bayan wannan, Sunusi Lamido Sunusi zamanin Jonathan shi ne ya yi fallasar da har yanzu ake binciken jami'an gwamnatin Jonathan kan kuɗin da suka ɗiba, dala biliyan 40 ko dala biliyan 20, waɗanda Sunusi tun a lokacinsa ya ce an siyar da mai na waɗannan kuɗin, bai ga sun shiga lalitar Central Bank ba. Akan wannan Jonathan ya hura wuta sai da ya raba shi da kujerarsa. Ku gaya min a arewa wanda a yanzu, ku gaya min mutum uku waɗanda suka yi wata fallasa a gwamnatin tarayya, kasancewar wannan fallasar aka raba su da kujerunsu. Ku gaya min su. Amma shi akan haka ya rasa gwamnan banki. Allah kuma sai mai da shi sarki. Abu na uku, Sunusi shi ya kawo Jaiz Bank, bankin musulunci. Ko baka ƙauna Allah, bankin musulunci ne, domin ba ruwa ba ruwa. Sunusi ne ya kashi. Iya wannan bai yi ba. Shi ya kawo bankin musulunci. In ka sani ka sani, in baka sani ba in gaya ma. Shi ya kawo bankin musulunci. Gashi musulmai na amfanarsa, domin riba haramun ce. Domin Allah subhanahu wata'ala ke cewa wanda ke cin riba, wa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasuli, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tuzlimuna wala ko la tazlimuna wala tuzlamun. Allah ya magana kan riba. Duk wanda bai daina cin riba ba, Allah ya ce ya tabbatar kamar yana faɗa da Allah ne. Amma Sunusi ya kawo bankin da ba ruwa ba riba. Jaiz Bank shine sanadin kawo shi. Irin balahira da rigimar da aka yi akan Jaiz Bank, amma Sunusi bai janye ba sai da ya ga Jaiz Bank ya kafu. Duka wannan bai yi ba a gurin yan adawa. Abu na huɗu da nake so na rufe ƙofa da shi, duk wanda yake da banki tun zamanin Sunusi, yake da akawun kai tun zamanin Sunusi yana gwamnan banki, irin kuɗin da ake cira idan mutum ya je ya sa ATM, ya sa ATM ɗinsa a duka ATM centers, kun san kuɗin da ake cira muku. Ana cira muku kuɗi, wani a cira masa 300, wani a cira masa 250, wani a cira masa kaza. Amma da Sunusi ya zama gwamnan banki, rana ɗaya da shi 60 naira. Ya ce kar a ƙara cire wa 'yan Najeriya kuɗin da suka wuce 60 naira a lokacin, in ban manta ba. Haka Sunusi ya zabge ya taimaki mutane, mutane suka dinga yin murna. To wannan shine halinmu ne. Duk wanda yake mutumin da zai mana amfani a cikin mu, ba ma son sa sai bayan baya nan. Wallahi ina jin hankalin 'yan arewa, ina jin hankalin mutanen Kano. Wallahi in ku rasa Sunusi a sarki, wallahi kun gama samun, ba za ku ƙara samun, zai wahala a kusa ku samu sarki irinsa. Ina gaya muku. Kuma duk masu yin rigima ana tura su, masu yin daba, wallahi ba za ku iya hana Allah ikonsa ba. Ya riga ya zama sarki, kuma ba ku isa, rigima ku ba za ta cire shi ba. Ku haƙura kurun ku bi. In Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen sarautarsa ta salin alin ba ta hanyar rigima ba, wannan kuma daga Allah ne. Saboda haka da haka muke addu'a Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.